Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sai kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da kan bawa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu, gami da gayyato magoya bayan su domin su ba da gudumawarsu dangane da batutuwan da suke ke faruwa a siyasa. Inda shirin kan bankaɗo wasu min batutuwa da ya shafi tsaro da kuma tattalin arziki game da dimokuraɗiyya domin gayyato muku ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa da su ta cikin shirin. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau a cikin shirin za mu tattauna dambaruwar siyasar 2027 da yake ƙara karatowa, wadda tuni jam'iyyu suka yi nisa wajen wato a zaɓar waɗanda za su tsaya musu takarkari a wato mazaɓu daban-daban da kuma matakai daban-daban na siyasa. Yau shirin namu zai duba dangane da siyasar a wato ƙasa baki ɗaya da kuma siyasar birnin tarayya Abuja. Don haka ne ma shirin ya gayyaci ƙwararren masani akan tattalin arziki, ɗan siyasa wadda yake ana damawa da shi tun ba yau ba a siyasar birnin tarayya Abuja da ma ƙasa baki ɗaya, wato Sanata Dr. Mubarak Ahmad Tijani, wanda yake kuma shine ɗan takarar wato sanata a nan babban birnin tarayya Abuja, wadda ake ganin cewar kaka shin ya za ta kasance. Za a duba a ga cewar shin kallabi za ta koma ta cewa da kallabinta, ko kuma rawuna za su zo su karɓi kayansu. Kuma abin da zai baku mamaki, daga jam'iyyar nan wadda ta shiga zukatan 'yan Najeriya, wadda mata da matasa da kuma sauran al'umma suka rungume ta domin yin amanna da imanin cewar wannan jam'iyya za ta kawo canji da kuma sauyi a siyasar 2023. A sanata, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai.
To alhamdulillahi, bari mu fara kallon ita wannan jam'iyya ta APC da take ƙoƙarin cika shekara, wato a ko kuma ganin cewar ta fara sunsuno tattara inata inata nan da baɗi idan Allah ya kai mu. Shin ya kalli kamun ludayin jam'iyyar APC daga ran da ta hau mulki 23 ga watan Mayun 2023 zuwa yanzu da take ƙoƙarin sunsuno tattara inata inata, ko kuma ta dawo ko kuma akasin haka? Shin ya kalli wannan batu?
To ai idan ana batun APC ba sai an sanar da jama'a ba.
To.
Kai ba ma san da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mulki ba. Tun lokacin mulkin General Buhari, wato shekara 2015 kenan, da ita APC ta fara ɗaukan mulki a wannan ƙasa tamu mai albarka zuwa yau, ai babu wanda zai ci an ci gaba. Duk wani talaka da attajiri da koma wane ne zaka samu cewa inda yake jiya ba haka yake yau. Mutane suna fama da kunci na rayuwa. Daga ran da mulkin APC ta fara a Najeriya, mai bai taba sauka ba, sai dai ya dinga hawa. Daga ran da mulki APC ta fara mulki a Najeriya, kayan abinci bai taba sauka ba, sai dai ya dinga hawa. Kafin APC ta fara mulki, mun yi zamanin siyan buhun shinkafa a naira 5,000, 5,500 zuwa 7,000. To daga sanda APC ta ɗauka zuwa yau, kaga dai ba sai an faɗa wa jama'a ba, kowa ya san inda aka dosa. Ƙara shiga kunci ake, ƙara wahala ake, da kuma abubuwa da yawa da ba za a faɗi ba. Rashin matakin tsaro, mutane suke rasa rayukansu, ba iya zuwa gona, abubuwan na da yawa. Idan muka tsaya a nan a interview yau muna maganan wannan fati wanda take shirin tafiya, so za mu daɗe muna kiran abubuwan da suka yi na marasa jin daɗi, wanda ba sai an sanar da al'umma ba, al'umma sun san cewa wannan fati ba fati bace ta talakawa, ba fati bace ta al'umma, fati ne na wani irin group mutane wanda suke sama suke juya soyan ƙasar nan, suke yanda suka ga dama, suke yanda suke so, saboda babu doka. Babu dokan da zai zo ya bi haƙƙin ɗan adam, ya bi haƙƙin talakawa, ya bi haƙƙin mutane da suke cikin karkara. Ba Abuja kaɗai ake siyasa ba, ko ina akwai al'umma. Akwai inda Kafafuwan mutane ma bai shiga, akwai mutane. So ta ya za a yi a bi musu haƙƙinsu idan ba a ma ji an san inda suke ba, an ji irin koke-kokensu, balle a iya biya musu buƙata? Yau mutane da ke ƙauye su suke fama da insecurity. Mutane da ke ƙauye su ne ake bi ana kakkashewa. Da ƙyar suke cin abinci kuma, amma ana kashe su. So saboda haka duk wanda za ka wa maganan APC ko ya san cewa APC party ce wanda ta zo ta hallaka Najeriya. Saboda haka a yanzu muke kira ga al'umma ga sabuwar tafiya mai ma'ana ADC, African Democratic Congress, da take nan a tsaye a yanzu, ta biyo ta bi haƙƙin mutane, ta bi haƙƙin matasa da sauransu.
Na to sanata, ba ka ganin cewar ita wannan gwamnati, abin da wasu masana, wato an ce wai a masana harkan siyasa, wato mai wayo ne kawai yake sanin ɗingishin kwado, shin ba ka ganin cewar ita wannan jam'iyya ta APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za su so 'yan Najeriya su ƙara ba su dama, kasancewar shekara 4 ya yi kaɗan a iya auna ci gaba da suka kawo ƙasar nan? Suna ganin watakila za ko ne ma kuka zo ku shekara 4, ana ganin za ku buƙaci a ba ku dama. Shin ba ka ganin cewa suna buƙata ba su dama su ma?
Ai duk wanda ya abu mai kyau ba sai ya buƙaci a ba shi dama ba. Duk wanda yake kan turban gaskiya, duk wanda ke duk jam'iyya ko gwamnati da take bin haƙƙin talakawa, wallahi ba sai ta nemi ta sake dawowa ba. Talakawa ne za ta nemi ta tsaya. Kai, a ƙasashen duniya akwai inda ake samun al'umma su fito su ce shugaba sai ya ci gaba, duk da cewa ƙudurin shi ya ƙare, muradin shi ya ƙare, zai sauka, amma ce sai ya ci gaba. Me yasa? Saboda irin abubuwan da aka ga yana yi, abubuwa na taimako, abubuwa na tafiyar da al'umma, abubuwa na including matasa a cikin siyasa da sauransu. So amma a wannan ƙasa tamu mai albarka, APC ga babu wanda zai ce ga abin da ta yi balle har a ce za a dawo da ita. Kuma su ma mutane sun sani yanzu jiki magayi, abin da ke faruwa kenan. Babu wanda zai tashi ya bi wannan jam'iyya mai ci, ba wai shekara 4 ba, kai ko kwana ɗaya ka ce ta ƙara, babu wanda zai yadda. Mu ba mu yadda ba, ba ma so. Allah Allah muke yi zaɓen 2027 ta yi mu cire wannan gwamnatin. Kai, ko a yau aka yi zaɓe sai mun cire gwamnatin nan.
Kuna da ƙarfin
Kwarai da gaske. Akwai wannan structure, akwai ƙarfin da za a cire gwamnati.
To ko ba kar mu kalli jam'iyyar ku ta ADC, wanda jam'iyyar taku ana ganin kaman akwai farrawa tsakanin ku, misali kaman akwai ɓangaren Nafiu Bala, akwai ɓangaren kuma Sanata David Mark, wanda aka jima ana kai ruwa rana. Mun bibiyi al'amarin nan har zuwa yanzu muna ci gaba da bibiya. Ina a kwana, a wani ɓangaren kai kake?
To a dan gaskiya, tafiyar mu na ADC, ADC jam'iyya ce, kuma jam'iyya ce kwara ɗaya. Ba magana a wani ɓangare nake. Ɓangare ɗaya ce a ADC, ɓangaren David Mark.
Me yasa ka faɗi haka?
To saboda ai kaska aka dasa mana ta zo ta jawo mana distraction, saboda an ga mun ɗau layin cin zaɓe, mun ɗau seti na cin zaɓe, mun ɗau seti na taimakawa talakawa, mu kwato incin talakawa, mu kwato incin al'umma. Shi yasa aka dasa mana kaska domin a distracting namu, a ɗauke hankalinmu ga yin abin da ya dace. To amma alhamdulillahi, kuma a yau da nake magana da kai, za mu ce alhamdulillahi, kotu ta riga ta kankashe wannan kaskan da ke jikinmu, an riga an cire su. In ma kansa ne, in ma kaska ne, kuma menene, an riga an ɗauke shi, an cire shi daga cikinmu. Kuma ka san mutum bai da lafiya, ka kai shi asibiti aka mar operation, zai warke. Akwai lokacin warkewa da ake kira rehabilitation period. Domin ma riga mun fita daga rehabilitation period, yanzu gida ɗaya muke, mazauni ɗaya, tsintsiyar mu ɗaya, mazauni ɗaya, kuma dukkan mu ƙudurorin mu guda ɗaya, mu ga mun cimma nasara, mun soke wannan gwamnatin azzalumai.
To amma Honorable Nafiu Bala Gombe har yanzu fa yana ikirarin cewar shine shugaban ita wannan jam'iyya din.
To sai je shugabancin jam'iyya, babu wanda ya san shi. Mutumin da ya resigning daga jam'iyya, ya kuma za ka zo ka zama shugabanta? Ai gaskiya ɗaya ne malam, kar mu dinga maganan wai siya jam'iyya. Yanda na gaya maka, jam'iyya kwara ɗaya ce. Tun da na shiga ADC a ba kwanakin baya, mun tafiya da Rabiu, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda NNPP, inda ne takarar sanata a shekara 2023. A yanzu kuma mun bar wannan jam'iyya mun shigo ADC. Kuma tun da muka shigo ADC, mun shigo ta ne da niyya ɗaya da ƙuduri ɗaya akan mu cire wannan gwamnati. Kuma kamar yadda na faɗa maka, jam'iyyar mu ta ADC kwara ɗaya ce, ofis ɗinta guda ɗaya. To ina ofis na Nafiu yake? Ina structure na Nafiu? Nafiu memba ne na jam'iyya wanda ya sauka, ya resigning voluntarily. So babu wani, na gaya maka, distraction ake so a kawo. Kansa aka sa mana domin a ɗauke hankalinmu mu har lokaci ya zo ya kai da ba mu kai mun cimma nasara ba, mun samu mun setting up structure da inda ya kamata. To amma a yanzu a shirye muke, kamar da na faɗa, duk abin da ya kamata mu yi mun yi. Muna da yan takarkaru a ko'ina. A Katsina akwai yan takarkarun gwamnoni guda uku, Kaduna akwai 'yan takarkarin gwamnoni har guda biyar. Gashi nan Abuja ga mu 'yan takarkarin sanatoci guda biyu, da ita sanata mai ci da ni matashi wanda ya zo ya wanke wa matasa idanuwansu inda kawunan su ke ciwo, mu sauya musu, mu shigar da su cikin lamarin siyasa, mu shigar da su cikin lamarin tafiyar da gwamnati. Wannan shine dalilin fitowa na.
To idan muka kalli a ɓangaren can da a farko-farkon tasowar ita jam'iyyar ta yi farin jini, ta yi kaurin sunan ƙwarai da gaske, wanda lura da irin mutane da kuma jigajigan 'yan siyasa a cikin ita jam'iyyar wanda suka haɗar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, irin su Rotimi Amaechi, Rauf Aregbesola, Malam Nasiru Rufai, Abubakar Malami, ga sunan mutane da yawan gaske irin su Kwankwaso da Peter Obi. Amma aka waye gari kawai sai aka ji kwatsam Peter Obi da shi da Kwankwaso sun tafi, sun tsallake, sun koma wata jam'iyya ta NDC, wanda kuma sun yi kirarin watakila ana hango musu na cewar watakila ba za su samu takara ba a ɓangaren can. Shin ba ganin cewar hakan ya share fage ma ita jam'iyyar APC wajen lashe nasarar samun nasara da gagarumin wato rinjaye?
To a alal hakika, kamar yadda kowa ya sani, siyasa is a game of interest. Inda interest ɗinka ya layin nan ne za ka bi. Siyasa wani irin harka ce wanda ba a yi mata dole, kowa yakan so ya bi ra'ayin shi. Kamar yadda ka ce, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da His Excellency Peter Obi sun bar jam'iyya sun fara wata jam'iyya tasu daban. Wannan ra'ayinsu ne. Nan suka ga cewa za su iya su yi tafiya, nan suka ga cewa za su iya su kawo irin nasu canji da suke so su kawo wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Amma ni kuma abin da zan faɗi, ko kuma ce ni nawa ganin ko abin da na hanga, wato a tafi a tare ya fi a raba kai. Amma babu wani damuwa, kamar yadda na faɗa, siyasa kowa da zai yakan so ya ra'ayin shi. To mu ga inda ra'ayin mu take, ADC muka tsaya, ADC muke ganin za ta ɗauke wa matasa kuncin da ke damun su. ADC ne muka ga cewa za ta ɗauke wa ƙasarmu matsalan tsaro da muke fama da shi. ADC ne muka ga cewa an samu mutane masu kishin ƙasa wanda suke so su yi duk yadda za su yi a ga an kwato ƙasar nan, an maida wa talaka yancin shi, an maida wa mutane wanda maras ba su da ƙarfi, ba su da murya, an mayar musu da yancin su. So kamar yadda na faɗa, a wannan jam'iyya tamu a shirye muke mu ga mun lashe zaɓe na 2027, daga matakin shugaban ƙasa zuwa matakin gwamnoni. Kowane state na arewan ka duba, muna da manyan 'yan siyasa wanda suke kishin al'umma, suke kishin ƙasa, wanda suke da mabiya goyon baya 100%. Kuma Allah da kamar da na faɗa, ko yau muka tsaya zaɓe a kowace irin mazaɓa ce, in Allah da ADC za ta yi nasara.
Mu kalli turka-turka dai har yanzu a ita cikin jam'iyyar, wanda ana ganin cewa akwai rahoton da suke bayyana cewa jiya a Rotimi Amaechi, wanda shi ma yake neman takarar shugaban kasa a cikin ita jam'iyyar taku ta ADC, jiya ya bar gidan shi shugaban jam'iyyar David Mark kamar ransa ɓace, na cewar ana ganin watakila ko za a yi consensus a yi bi ta hanyar maslaha. Shin ba ganin cewar akwai yiwuwar wadda watakila ba a son ga Atiku Abubakar ne kamar lokaci yayi watakila ya goyi bayan wani a cikin jam'iyyar domin samun nasara, tunda ana ganin cewar ƙuri'un arewa sun samu matsala tun daga can Rabiu Musa Kwankwaso ya ja layi shi ma can?
Ai wato tun da yanzu ƙasar nan tamu an kawo abin da ake kira amendment na 2026 Electoral Act, wanda ya canza sauyin siyasa da salon yin siyasa gaba ɗaya a Najeriya, wanda shine kaɗai zan ga cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya dace. So mun kaga a baya akan yi amfani da kuɗi, akan yi amfani da cuwa-cuwa da cin hanci a siya delegate. Ba a ba ma al'umma dama su zaɓi ɗan takara, sai dai abin da fati ta girka, ta dama, ta fito da shi, sai a ce a zaɓe shi. To a wannan akan samu matsaloli sosai. To tun da yanzu Electoral Act ta ba da dama, in an kasa samun matsaya, an kasa samun sulhu ko consensus kenan, a tafi direct primaries, a bar al'umma su zaɓa, a bar mabiya jam'iyya su zaɓa. To ai gwaran nima na fi ganin ai haka. In aka yi haka, jama'a za su zaɓi wane ne shugabansu. Tun daga nan za a gane wane ne shugaba kafin ma a je ainihin zaɓe na shekara 2027.
Akwai raɗaɗin da yake cewa Kwankwaso da Obi sun fita daga cikin jam'iyyar ku ne domin ganin cewar su suna ganin idan har za ba Atiku Abubakar takara, to suna ganin cewar jam'iyyar taku ba za ta kai ko ina ba, ba za ku yi tasiri a zaɓe ba. Shin kana da wannan ra'ayi naka haka?
Gaskiya ba mu da irin wannan ra'ayin. Kamar yadda na faɗa, kowa na da irin ra'ayin shi a siyasa. Shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso Dan siyasa ne mai hangen nesa wanda yake kaman uba ne a gare ni, kuma shi ne ya fara bani dama a matsayina na matashi na fito ne takarar sanata a nan Abuja.
Na'am. Na'am.
So sai dai in ci gaba da gode mishi saboda mun yi karatu sosai a ƙarƙashin shi. Kamar yadda na faɗa, mutum ne mai hangen nesa. So kowa da irin abin da ya gani, kamar yadda na gaya maka, kowa na da nashi mabiya, kowa kuma so yake ga ceto mutanensa, ko ba haka ba?
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To hangensa ya yi, ya ga cewa abin da yake so ya cimma in ya tsaya a nan, saboda irin matsalolin da ake samu a wancan lokaci na kotu da sauransu, ba kowa ke da haƙuri ko yake da tawakkalin cewa zai iya jira ba ko za a yi nasara ba. Suka tashi suka fara sabon tafiyansu. To saboda haka wannan shine ra'ayinsu.
Na'am.
Mu kuma kamar yadda na faɗa, ra'ayinmu na nan, mun yi tawakkali, kuma gashi Allah ya ƙara haɗa kawunan jam'iyya, gashi an zo an yi congress, an yi convention, an gama, gashi yanzu kuma ana shirye-shiryen primary election wanda zai zo nan gaba insha Allah.
Menene ra'ayinka dangane da yadda ita jam'iyyar APC a kwanakin baya aka ringa ƙaura, ana canza sheka, ana ta APC ta cika ta tumbatsa? Shin ba ka ganin cewar suna da mafiya rinjayen gwamnoni a majalisa da majalisar wakilai duka? Shin ba ka ganin cewar hakan wata dama ce ta samun nasara a 2027?
To kai Malam Abdul, kana ganin gwamnoni ke zaɓe?
Ba gwamnoni ne suke zaɓe, 'yan ƙasa ne suke.
To in gwamnoni ke zaɓe, ƙuri'ansu guda 37 ne in ma gaba ɗaya kasan suka ɗauka misali kenan.
Na'am.
To ni abin da zan ce akan wannan ba zan yi dogon bayani ba, iyaka in ce wannan wata irin hari ce aka kawo demokuraɗiyyar ƙasar nan, wanda duk wani ɗan siyasa da wani masana siyasa sun amanna, sun nuna cewa wannan ba abu ba ne wanda ya dace. Wato shugabanci, yawancin mutanen da aka ɗauka daga arewa aka suka koma APC, za ka samu dole aka sa su, ko ka koma APC ne ko a macin ne, ko ka koma APC ko kuma hana ka ticket ko hana ka dawa.
Subhana.
To duk irin wayannan abubuwa an yi su. Sannan kuma kafin a hakan nan sai da aka bibi aka tarwatsa gidajen kowane jam'iyya, aka tura musu kaska kamar yadda na faɗa, ko bam wanda ya tarwatsa kowace irin jam'iyya da muke da shi a ƙasar nan, da jam'iyya masu tasowa da jam'iyya da suke nan. Ai Rabiu Musa Kwankwaso misali, da ba tarwatsa NNPP ba da yana na NNPP.
Na'am.
The same with His Excellency Atiku, da yana na a PDP.
ADC. Na'am. PDP sa.
To amma an tarwatsa shi ne muka haɗu aka zauna aka ce the only way da za a ci gaba a ƙasar nan a haɗa kai a fitar da jam'iyyar da za ta kwato yancin talakawa, kuma abin da aka yi kenan.
Na'am.
To tunda wannan mu shine abin da muradin mu, abin da muke so mu cimma, to da za mu tsaya a nan wurin mu ci gaba da yaƙi. Mu mayaƙa ne. To saboda haka za mu yaƙa mu gan Allah da mun kai wa nasara, kuma ba mu taɓa shiga yaƙi mun faɗi ba.
Na'am. Siyasar 2027 siyasa ce wadda ake ganin cewa za ta zo da wani sabon salo. Shin me kake ganin zai bambanta siyasar 2027 da kuma 2023 da ya gabata? Shin kana ganin cewa 'yan Najeriya lokaci yayi da za su fito su yi watsi da duk wani abin da, ko kuma kana da ganin cewar kuɗi zai iya yin tasiri kamar yadda a shekarar 2023, ko kuma taliya, ko kuma atamfa, ko kuma dai wasu abubuwa, ko kana ganin siyasar za ta iya bambanta?
To ai ko darajar kuɗin da aka yi amfani da shi a wancan lokacin aka siya ƙuri'un mutane, aka siya zukatan mutane, wannan kuɗin yanzu ma darajar shi ya zube.
Subhana.
So ina matuƙar kyautata zaton cewa jama'a sun farka, idonsu ya buɗe, sun san inda kawunan suke ciwo. Yanzu siyasa za a yi na kud da kud, siyasa za a yi na zaɓen gwani. So saboda haka mutane a shirye suke su yi abin da ya dace. Kuma mata ba su shawara, duk wanda ya zo ya kawo muku taliya ko ya ba da kuɗi domin ku yi shi, dama kuɗin ku ne, dama kayan ku ne, ku karɓa, amma kuma ku zaɓi wanda kuka ga zai cece ku a wannan ƙasa tamu bayan wannan zaɓe ta 2027.
Na'am.
Saboda ƙasan ta kai wani matsayi da idan ba a yi canza shugaba a wannan matsayin, wannan gabar da ake ciki ba, to wallahi nan gaba da ni da kai abin da za mu ci mu ma sai ya zama mana matsala, especially mu mutanen arewa da sauransu.
Na'am.
Saboda haka ina kiran mutanenmu na arewa, matasa, mata da yara da tsofaffi, ADC tafiya ce ta talakawa, tafiya ce ta arewa, tafiya ce ta neman yanci. Saboda haka mu haɗa kai, mu haɗa kawunan mu, mu kirawo 'yan uwanmu a shigo wannan tafiya domin a zaɓi gwani na ɗaya kenan, na biyu kuma a zaɓi gwanin da zai kada wannan muguwar gwamnati in an zo zaɓe na 2027 insha Allah.
To za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai masu kallon mu shirin na siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun dai je tattauna take samu kasancewa za mu dan je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin da zan kasance mace a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai da tattaunawa take kasancewa tare da sanata a wato Dr. Mubarak Ahmad Tijani, wanda yake dan takarar sanata na babban birnin tarayya Abuja a jam'iyyar nan ta ADC wanda take da farin jini wajen 'yan Najeriya. A sanata, barkanmu da dawowa.
Thank you.
To bari mu kalli menene ya zaka shin ka amsa kiraye-kirayen da al'ummar mazauna babban birnin tarayya Abuja suke ta yi maka na cewar ka zo ka tsaya musu takara? An yi wannan abun ba a baya, amma na an yi shi a shekarar 2023, gashi na sun ƙara kiranka. Ya kalli wannan kiran da suka yi maka?
To, a dan gaskiya wannan kira ne da ya zo a daidai gaba, daidai lokacin da ake buƙata. Kuma alhamdulillah mun amsa kira, wanda har ya sa makon da ta gabata mun sai fom, mun yi submitting form, kuma mun yaɗa manufofinmu na yin takara, wanda a yanzu in Allah da za a yi zaɓen fidda gwani, wato direct primaries, a jam'iyyar mu ta ADC a nan Abuja, idan har mun kasa cimma matsaya da ni da sanata mai ci, don saboda ni buƙata na sanata mai ci ta janye, ta barwa matashin sanata, ta barwa matasa wanda suka san yadda za su tafiyar da al'amarin ƙasar nan, wanda za su including matasa, including a samu representation, proper representation na matasa a cikin wato majalisa ta dattijai a faɗin ƙasar nan. So saboda haka kiran mu ga ita sanata mai ci ta janye, lokacin ta yayi, ta yi mun gani, kuma ba wanda ya yarda da irin abubuwan da take yi, duk da Allah
Ma'ana ba ku shaida shugabancinta ba.
Ƙwarai da gaske ba wanda ya shaida, saboda ai a wancan lokacin ma har kotu sai da na kai ta, saboda mutane suna ganin cewa bata cancanta ba, ba ita aka zaɓa ba, ba kuma ta cancanta ta tafiyar da al'amuran wannan Abuja tamu mai albarka. Wato birnin tarayya gari ne wanda ya haɗa mutane iri-iri, kala-kala. Bacin haka kuma kar a manta akwai ainihin 'yan ƙasa wanda suke nan, su ma suna buƙatar murya. So wannan baiwa Allah ta zo ta yada nata, ta yi nata rawan, mun gani, kuma bai yi daidai da abin da mutane ke buƙata ba. Kuma a yanzu mun ansa kiran jama'a, mun ansa kiran matasa, wanda a ranar da na je submitting form, matasa daga kowane irin ward, local government na nan Abuja sun fito da kwansu da kwarkwatansu don su nuna goyon bayan cewa wannan tafiyar ta matasa ce, wannan tafiya tasu ce, wannan tafiya su suka yi kirari aka fito, kuma an fito sun amsa, suna godiya.
Mu kalli manufofinka da kuma tsare-tsarenka na cewar yau idan Allah ya baka nasara, me kake ganin zaka fara bayarwa? Wasu ƙudurori ne kake suke ranka wanda kake ganin cewar idan har Allah ya baka zaka fara mika wanda ya daidai da bukatun 'yan Abuja?
To kaga bukatun Abuja da kuma bukatu na matasa, ba Abuja kaɗai ba, har a gaba ɗaya ƙasar nan yana da yawa. Sannan kuma mu matasa ba a taɓa wata gwamnati wanda ta shigo da mu cikin tsari sosai na siyasa, ba a taɓa samun wakili a wakilai a cikin majalisa ta dattijai na ƙasa wanda yake wakili ne na matasa, wakili ne wanda yake da kishi na matasa da kishi na iyaye mata da kuma kishi na matasa mata da yara da sauransu. To ni zuwa na zo ne domin in farfado da wannan ƙudurin da muke da shi na yaɗa kan haɗa kan matasa, shigo da su tsarin shugabanci da tsarin siyasa, da samar da ake kira bills kenan ko kudurori wanda zai na tafiyar da ƙasa nan, saboda ƙasa tana tafiya ne da policy. To idan ba ba da policy mai kyau wanda zai taimaki matasa da suke makaranta ko kuma masu neman sana'a, ko yadda ake samun aiki, ko irin yadda ake tafiyar da makaranta, ko yadda kuɗaɗen makaranta suke, ko yadda abubuwa da yawa da matasa suke fuskanta, muna nan mun zauna da su, sun gaya mana damuwoyinsu, mun rubuta, wanda har manifesto yau mun rubuta for a working FCT. We have written a manifesto wanda yake mun rubuta kudurorinmu da irin abubuwan da muka zo ma matasa da shi, da abubuwan da muka zo wa mutanenmu gaba ɗaya na harkan empowering nasu, na harkan wayar musu da kai, harkan shigar da su tafiyar siyasa, saboda a kodayaushe ana faɗin matasa manyan gobe, yara manyan gobe. To ba a taɓa ba da wannan daman wa'innan yaran goben sun girma ba, ba a taɓa ba da dama matasan nan sun shigo cikin tsarin siyasa su ma a dama da su, su faɗa inda kansu ke ciwo a yi musu ba. Sai dai a samu mutane wanda suke kowa ya zo ne da nashi personal ko selfish interest, wanda shugabanni ne ake zaɓa suna zuwa su mai da hannun jari baya, ko kowa ya zo ne domin ya gina nashi kai ko ya gina nashi rayuwa. Ni already alhamdulillahi Allah ya riga ya ɗaukaka mu, Allah ya sa duk wani abun da muke nema muna da shi, mun samu.
Ya muku rufin asiri.
Ba irin inda kasan da ba mu je ba, ba irin karatun da ba mu yi ba, babu irin a harka na kasuwanci da ba mu yi ba. Kuma a yanzu mun zo ne domin mu taimaka wa al'umma, mu ga cewa mun fitar da al'umma daga cikin kangi da take da shi, dan babu inda za ka iya taimakawa al'umma da kanka ba tare da wata gaba na gwamnati ba.
A birnin tarayya Abuja birni ne wadda ya haɗa ƙabilu daban-daban, yaruka daban-daban, addinai daban-daban. Akwai kuma su ma 'yan ƙasa wanda suke da buƙatar su ma su samu murya. Kana ta maimaita batun magana harkar matasa, wadda abu ne mai kyan mai ƙoƙarin da gaske. A cikin tafiye-tafiyen da kai ƙasashen duniya, shin me ka hango wanda yau idan Allah ya baka dama za ka kawo wanda ya dace da mazauna birnin tarayya Abuja?
Ai akwai ci gaba iri-iri, kala-kala, wanda muka je muka gano kuma muka ga cewa ya dace mu kawo irin wannan tsaruka kasan mu. Kaga akwai abin da ke kira financial inclusion, akwai abin da ke kira digital literacy. A yau ba zan san kimanin mutane nawa muke da shi wanda suke in the dark, ma'ana babu digital literacy, babu wayar da kai akan sana'o'in kwamfuta, akan yanar gizo da sauransu Na zamani duk babu su.
Na zamani.
Wato na gaya maka, ƙasashen duniya suna ci gaba, mu kuma muna ci baya. Yau in ka sauka a China, dan shekara 16 shine zai welcome ɗinka a matsayin custom officer. Shi zai maka tambayoyi: me ka zo yi, yaushe za ka shiga, yaushe za ka fita da sauransu. In ka shigo China again, matasa za ka samu su ne 'yan sanda, matasa za ka samu su ne a wata gaɓoɓi na gwamnati. Saboda mene? An sako su, kuma shi sa ƙasan ke tafiya, saboda matasan nan su ne suke da jini a jika, suke da ƙarfin yin abubuwan da manya ba za su iya ba. So saboda haka babban abin da za a yi shine a kawo tsare-tsaren da zai shigo da matasa, a kawo tsare-tsaren da za a karantar da matasanmu, a kawo tsare-tsaren da za a empowering matasanmu su samu aikin yi, su samu jari na hannu, su shiga tsarin kasuwanci, tsarin gwamnati da sauransu. Yau in ka ɗauki matasa aiki a government parastatal ko government institute, za ka samu cewa production ya yi high, saboda matashin nan yana zuwa da ideas, yana zuwa da tunanuka da sauransu. A yaushe za su yi abin da ya kamata don su ga an cimma nasara.
Na'am. To akwai batun maganan kayi batun maganan sana'o'i na hannu. Ina labarin mata da kayi maganan matasa, ban tana ce mata da matasa. Mu kalli mata, wani tanadi aka yi musu a irin mulkin ka idan har Allah ya baka nasara, na ganin cewar an samar musu da abubuwan dogaro da kai, kasancewar idan an ba wa mace ilimi, ko kuma da batun maganan harkar tsaro a nan birnin tarayya Abuja?
To alhamdulillah, wato duk wanda ya san inganci da mahimmanci na mata a al'umma ba zai taɓa barin su a baya ba. So mun sa tafiya mu mata ne muka sa a kan gaba, duk da cewa mun fito muna fuskantar sanata wanda take mace ce. To amma mace ce, amma bata yi ma matan abin da ya kamata ba. Shi yasa duk inda muka fita harkan campaign ko muka fita tare da magoya bayan mu, zaka samu mata sun fi yawa. So mu ma mun fi son haka, saboda mata, in ka empowering mace, ka empowering al'umma.
Ƙwarai da gaske.
So mace ɗaya takan fara gari. Mace ɗaya ita ce ta san ya za a yi a surfa a samu abinci, ya za a surfa a yi tarbiyyan yara da sauransu. So saboda haka mun kawo wanda tun a yanzu ma muna yi su suna koyar da sana'o'i, wato skill acquisition center, wanda mun buɗe a Gwagwa, mun buɗe a Gwagwalada, mun buɗe a Yanya Karo. Ana koyar da mata sana'o'i na hannu, haɗa takalma, wanda za su iya su dogara da kansu ba tare sun jira mazajen su sun zo ba. Za ka samu yanzu mata sukan iya masu tashi su yi girki kafin ma wai miji bai zo ya ba da kuɗin cefane ba. Kaga wani ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Miji na can na fama da kanshi, kuma ga kike kina na sana'o'inki na hannu. Akwai sana'o'i na agriculture wanda a shekarar da ta wuce mun kawo investment na misalin dala miliyan 60 daga kasan China, wato birnin Sin. Mun zo da su, an koyar da mutane da ake kiwon kaji, an koyar da mutane da ake harkan kwai da sauransu, an koyar da mutane da ake noma, wanda daga China mun zo da irin iri ake kiran shi seedlings kenan, na riɗi, na shinkafa da sauransu, kuma a hannun mata muka danka shi. Ba a Abuja kaɗai ba, mun kewaya Kaduna, Lagos, Kano, Zaria, har da makarantunmu ABU domin a koyar da ɗalibanmu. Mun je makarantu kamar ABU, BUK, mun ba su kyautan abin da seedlings ɗin da muka kawo domin su ka iri, domin su sa shi a lab su, su koyar da yaran su. Wannan iri da muka kawo iri ne, misali idan kana da riɗi a nan Najeriya, Kana cultivating ko kana girbe misali ton 1 per hectare, to wannan seedling namu zaka girbe ton 7, kaga times 7. Sannan wannan seedling namu zai zo da cewa is weed resistance, ma'ana kwari ba za su yi mar illa ba. Tunda kwari yanzu yakan jawo mana matsaloli sosai.
Kwarai da gaske.
Shekarar da ta wuce an yi asara ta tumatir na kimanin dala biliyan 1 da wani abu, wanda manoma ne a arewa sun noman tumatir, amma babu inda za preservation, babu masana'anta da ke Sarrafa shi, sarrafa tumatir din a sashi a gwangwani ko a sace a fita da shi.
Sarrafa.
Tumatirin dala biliyan 1 a Najeriya, in aka sarrafa shi aka fitar da shi, na imani ga Allah zai kawo dala biliyan 7. So kaga akwai abubuwa da yawa da za mu yi wanda za mu ga mun taimaka wa ƙasar nan ta kowane fanni. Ba fanni ɗaya ba ne za a taimaka wa ƙasa. Ba zai yiwu a ce ƙasa a yau ana fama da ƙangi na rayuwa, mai yayi tsada, abinci yayi sama, komai ya sama, kuma amma ana amfani da kuma resources namu, dukiyoyinmu da tattalin arzikinmu, ana biyan bashi a waje, kuma ana ƙara cin bashi, ana biyan bashi. A yanzu gwamnatin wannan gwamnati take kai ta biya bashi na sama da dala biliyan 1 da miliyan 100, dala biliyan 11 da miliyan 800, about $11.8 billion an biya su akan bashi. To kuma again ana kuma ƙara cin bashi, ana ƙara biyan bashi. Yanzu haka an ƙara neman ana approving another $1.7 billion a ƙara karɓa bashi. To ina za mu je aka ci gaba da haka? Sai muna nan zaune za a gama sai da incin mu, a sai da rayukan mu, a sai da rayukan 'ya'yan mu da ba mu haifa ba. Duk muna kallo, ba za mu tashi mu yi abin da ya dace ba. Saboda haka mu mun fito domin mu canza wannan salon, mun fito domin mu canza wannan tsarin, mun fito domin mu kawo canji. Wannan gwamnati ta zo da abin da suke kira renewed hope. To amma ina hope?
Sabunta fata.
To ina hope? Babu hope. Ni babu wani matashi da ke da hope. Matasa da yawa suna barin ƙasa, likitoci suna barin ƙasa, ba wanda zai yake zuwa gona. Yanzu ina angon mun kawo, ba za mu iya yaɗa zuwa wasu garuruwa ba kamar North East ko Zamfara ko Katsina, ba a iya zuwa gona. Shi yasa dole muka tsaya Kano, Zaria, Kaduna. Muna fata idan muka samu dama, gaba ɗaya ƙasan za mu bi ta mu kai musu wannan domin wannan ci gaba ne, shi zai ƙara farfado da tattalin arzikin ƙasarmu da sauransu. Idan da gwamnatin mu tana irin wa'innan abubuwan, tana kawo mana ci gaba, tana kawo mana investment, tana kawo mana abubuwan da zai ƙara sauya mana rayuwarmu, abubuwa da zai sa rayuwa ta yi sauƙi ba tare da an wahala ba, to wala za a ci gaba, babu wanda ma zai fito takara. Da ana haka ba wanda zai fito takara.
Da haka za a ce kusan kakar manoma, wato manoma a ƙasar nan da kuma masaku da kuma masana'antu, a kakansu zai iya yanke saka idan har Allah kai Mubarak majalisar dattawa a shekarar 2027, ganin cewar da wannan alƙaluma da hoɓɓasa da ƙoƙari da kuma yawa da kuma irin ci gaban da ka kawo wannan, kuma idan aka ce Allah baka nasara, ina ganin watakila za ka iya faɗaɗa haka.
Kwarai da gaske, wato in Allah ya bamu nasara, ba mutanen Abuja kaɗai ba, wato majalisar dattijai ya shafi duka faɗin ƙasar Najeriya. To mutum ɗaya kan iya, aka ce wake ɗaya ke ɓata gari, kuma guda yakan gyarawa. So saboda haka mutum ɗaya zai iya gyara duk wayannan matsaloli da ake da shi. Sai an haɗa kai daga matakin ƙasa na gwamnati har zuwa matakin shugaban ƙasa. In akwai wani haɗin kai da proper synergy, to za ka ga an tafiyar da rayuwa, an tafiyar da ƙasa cikin sauƙi, an tafiyar da mulki wanda mutane ke jin daɗi. Na gaya maka, da wannan mulkin da tana abin da ya kamata, ba wanda zai fito takara. Shi Atiku Abubakar ba zai fito ba, Kwankwaso, kowa zai haƙura, saboda kowa ana mai abin da yake so, kowa ana mai abin da ya dace. Sai dai a jira gwamnatin ta ƙare, a sake zaɓen waye zai zo ya ci gaba inda aka tsaya. To kaga wannan ba shine maganar da ake ba yanzu. Wahalan ta yi yawa. So saboda haka dole mu fito mun inda za a yi adawa da zaɓen ma gobe a buga ta, gwara a yi ta saboda mutane su samu sauƙi.
A ko kun shirya?
A shirye muke.
Ko yau ko gobe?
Kwarai da gaske, ko yau ko gobe.
Na to wanda haka yake, a jam'iyyar APC tana kullace da ita wannan kujera da kake nema, ganin cewar ta rasa ta a zaɓukan da aka yi na wancan lokaci, wanda kuma akwai ministan birnin tarayya Abuja wanda ya kaka gida na Wike, APC PDP, wanda ana ganin cewar ya taɓa lashe takobi na cewar ita Ireti Kingibe ba za ta koma kujeranta ba. Wannan ake hasashen watakila sai dai dan jam'iyyar su ta APC ko kuma PDP, wadda ake ganin cewa yana katsalanda a cikin siyasar birnin tarayya Abuja, domin yar manuniya ta yi ta nuna a lokacin da aka gudanar da zabukan ƙananan hukumomi a kwanakin baya. Shin a Sanata Mubarak ya kalli wannan batu?
To na ɗaya dai kaga shi ministan birnin tarayya Wike ba dan Abuja bane, ba dan wannan zone bane, wanda ya yi gwamna a Rivers. So sai nake ganin duk abin da ta shafi siyasan Abuja ko siyasan wani yankin, gware ya cire hannunsa, ya cire bakinsa. An kawo shi na matsayin wakilin shugaban ƙasa a birnin tarayya ya tafiyar da administration na FCDA da FCT.
So ina ga in ya focusin akan wannan, ya ci gaba da gyara tituna da samun mana tsaro da kawo mana wuta da ruwa da samun mana cheaper transportation, ma'ana yadda za a dinga motsi, sauƙin zirga-zirga a cikin Abuja, saboda yanzu duk Najeriya, kai duk duniya, babu inda ya kai Abuja tsadan yawo.
Sauƙin zirga-zirga.
Yanzu bayan da za ka fita daga nan zuwa airport, za ka biya 30,000, 40,000, 50,000 a taxi daga nan zuwa airport. In za ka dawo, the same thing. To a ina ne za ka biya haka a duniya? Babu. So saboda haka in ya makale a inda aka sa shi, ya makale a ainihin mandate nashi, ya abin da ya kamata, mu kuma za mu tafiyar da siyasa yadda ya kamata. Wato siyasa yana buƙatar representation, yana buƙatar inclusion. Shi kuma wannan administration ne na birnin tarayya wanda yake wakili ne na shugaban kasa a matsayin shi na minista. So saboda haka abu ɗaya da zan ce na yarda da shi cikin batutuwa da shi minista ya yi na cewa Ireti ba za ta dawo ba, wanda shi yasa ni kuma na fito. Amma mu a Abuja mun gaji da duk wanda suke so su tsayar, za su tsaye da tsofaffin kago ne wanda sun riga sun yi an gani. To duk cikin wanda suke a yanzu dai babu wanda ba a riga an bashi dama ya yi an gani ba kamar ni. To ina kiran mutane su ba mu dama su ga irin abin da za mu yi. Wato in ban yi abin da ya dace ba, ni kaina ba zan saya form next election ce na fito in takara ba, saboda da wani ido zan kalli mutane na? Me na yi musu da zan ce zan dawo in ci gaba da mulkan su?
Ƙwarai da gaske.
Ai mulki ba wai dictatorship ba ne, ba gadanta ake ba, sai ka cancanta ne za a baka ka tafiyar da abu. To ba zai yi a kawo wanda bai cancanta ba a ce ya tafiyar da al'umma mutanen Abuja ko al'umman Najeriya a ido rufe, ya kai mu ya baro mu ba tare da an samu ci gaba ba.
Ƙwarai da gaske. Na menene ra'ayinka dangane da yadda ake damawa da matasa a siyasar? Shin kana ganin cewar ana yi da matasa a ƙasar nan idan aka kwatanta da wasu ƙasashe?
Gaskiya ba a yi.
To me yasa ka faɗi haka?
Saboda daga sanda aka samu Second Republic har zuwa yau, wayannan mutanen First Republic su ne har yau ke mulkan mu. So kaga ko canji ma ba a samu balle a ce an sa matasa. Da akwai wasu ma iyayenmu ma ba ba su dama ba. To mu a wani lokacin mu muna so a ba mu dama. Iyayenmu sun tashi sun girma sun gama, ba ba su dama ba. Har yanzu kakanninmu ne ke tafiyar da al'amura. Saboda haka the more aka shigo da matasa, the more za a samu sauƙi. The more aka shigo da matasa, the more za a samu canji na gaske, saboda duk wani matashi ba wai yana zuwa da new ideas. To kaga ku kun zo da idea da yake shekara 30, 40 baya, mu ko muna hangen nesa, za mu zo da idea, future ideas, wanda za mu tafiyar da lamari na siyasa da sauya ma mutane ra'ayinsu da sauransu akan harkan siyasa. Saboda the more mutane suka shiga harkan siyasa, the more za a samu canji.
Shin kana ganin siyasar bana ta kawo wani sauyi a siyasar Najeriya, lura da yadda ake gudanar da dimokuraɗiyya a ƙasar Amurka?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
Na ɗaya dai kaga Electoral Act da aka passing 2026 amendment ya kawo canji na yadda ake zaɓen shugabanni a matakin zaɓen fidda gwani kenan na jam'iyyu. So wanda muke faɗin cewa a da ba haka ake ba. A da duk wanda ke da kuɗi ko wanda aka ga ana so za su zo a tsera shi, a kashe mara kuɗi, a siya ra'ayin delegate, a biya su.
Iya kuɗinka.
Ka an yayin da ana biyan delegate har dala dubu kaza, dubu kaza a ce a Najeriya. To kaga wannan ba demokaradiyya ba. To muna kyautata zaton wannan amendment da aka yi za a bi shi yadda ya kamata ba tare da kuma an koma gidan jiya ba. Duk da kaga primary election din, direct primary sun an fara yin ta. Kuma ita jam'iyya mai ci, wato gwamnati mai ci, ita ta fara. Kuma ta fara, mun gani, mun ga kurakuran da suka yi. To mu dai Allah dan muna kyautata zaton za mu yi primary election kamar namu na Abuja is coming up nan da kwana 2. Za a yi zaɓen fidda gwani tsakanina da ni da sanata mai ci Ireti Kingibe, wanda har yau dai muna kiranta da janye ta sauka ta bawa matasa. In bata janye ba kuma za mu ta yi a yi direct primaries, matasa za su fito, matan da take takama da su ma za su fito su zaɓi matashi mai jini a jika, wanda ya san abin da ya kamata, wanda ya san inda kawunan suke ciwo, wanda kuma zai taimake su ya kawo musu sauƙi a rayuwarsu.
Na'am, to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci za mu je mu ɗan numfasa, wanda idan muka dawo kuma za mu ɗaura ɗaya biyu sai mu tattara namu ina mu, kasancewar a lokaci ya kware mana. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda kuka ji muka tattauna batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa zuwa siyasar birnin tarayya Abuja, tare da kuma muradu da kuma manufofi da tsare-tsaren shi Sanata Dr. Mubarak Ahmad Attijani, wadda yake neman wato a takarar sanata a nan babban birnin tarayya Abuja. A iya cewa ga kallabi ga rauna, nan da kwana 2 Lokaci kowa zai san matsayinsa. Shin ina mazauna birnin tarayya Abuja, me ake jira, me kuke jiran hangowa, me kuke hararowa? Shin za ku fito kanku da kwarkwatan ku domin zaɓar ra'ayinku a daidai wannan lokaci wadda ake ganin cewar za a iya sauyi da kuma canji mai ma'ana a nan babban birnin tarayya Abuja? Ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku, za mu je mu numfasa, idan muka dawo za mu ɗaura nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa,
Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tattare namu ina mu, bari mu ba wa sanata dama domin kira ga al'umma, musamman ma 'yan Najeriya da kuma mazauna birnin tarayya Abuja da kuma mambobinsu na jam'iyyar ADC, ganin cewar za a shiga fagen fafatawa nan da kwanaki 2 insha Allah rabbi. Sanata, gare ka.
To, ina godiya da samun wannan dama na wannan hira da muka yi na sharing ideas da sauransu. Kuma kira da zan ma al'umma, especially magoya bayar jam'iyyar mu ta ADC mai albarka, jam'iyyar da za ta zo ta ceci Najeriya, shine primary election na zuwa. Kowane memba na jam'iyya ya fito ya su fito su zaɓi, su zo zaɓen election da za a yi na primary election na zaɓen fidda gwani, a zaɓi wanda zai taimaki al'umma, a zaɓi cancanta, a zaɓi wanda ya dace, a zaɓi wanda ya san inda kawunan muke ciwo, a zaɓi wanda za su taimake mu, ba wanda za mu zaɓa kuma gobe mu zo mu kasa ganin su ba. Gobe mu zo muna nima mu gaya musu wasu matsalolinmu mu kasa reaching ɗinsu, ko wanda za su zo muna da matsala ba za su iya magance mana shi ba. Sannan kuma a ƙarshe ina kira ga al'ummar mutanen Abuja da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya da wannan zaɓe, zaɓe ne wanda take da matuƙar tasiri, wanda a wannan yanayi idan ba a zaɓi shugaba ba mai adalci wanda zai taimake mu ya tafiyar da al'amuran ƙasar nan, ya rescue namu cikin wannan ƙangi da muke ciki na rashin tsaro da rashin sana'an yi, rashin tattalin arziki da sauransu. Saboda haka enough is enough, abubuwan sun taru sun yawa. So the only way da za mu taimaki kanmu, mu taimaki juna, shine mu haɗa kai, mu fito mu yi zaɓe, mu fidda wannan gwamnati, mu shigo da gwamnati mai albarka, gwamnati wanda muka san cewa tana da mu a zuciya, tana da mu, wanda tana da manufofin da za ta taimake mu.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gaita kawo da kai. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a nan zamu da taburman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 a muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku daga ɓangaren a kamera da kuma ɓangaren MCR da kuma editotinmu masu tura da dai makamantansu, da kuma abokan aiki ɗalibai masu sanin makamar aiki, masu bautar ƙasa da dai makamantansu. Sunana Abdul Fatah Sanan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu sanata wato Dr. Mubarak Ahmad Tijani, wanda yake dan takarar sanata ne a nan babban birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jam'iyyar nan ta ADC. Tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.